Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Litinin 2 ga watan Satumba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministan sufuri da gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu tare da takwararsa mai kula da ayyukan agaji Aisa Lawan Wandarma na Maradi dangane da wata ziyarar aiki. Shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta CNSP General de Brigade Tchiani Abdurrahman ne ya aika su domin su je su ga halin da bayan Allah jama'a talakawa ke ciki sakamakon mummunan ambaliyar da garin na Maradi ya fuskanta a kwanakin baya-bayan nan. To jim kaɗan dai bayan tarben da hukumomin jihar suka yi musu, ministocin biyu sun yi gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare da dama domin ganin hakikanin gaskiyar halin abin da ya faru.
A dangance da ambaliyar ruwa wace ta wakana a nan jihar Maradi, wace ta ɗauki rayukan al'umma 15, jikatan mutane 20, tare da rugujewar gidajen al'umma da kuma yankewar hanyoyi da ma gabcewar kwalbatoci. Shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya tado wata muhimmiyar tawagar ministoci wadda ta hada da ministan sufuri da manyan ayyuka Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, shugaban tawagar, da kuma ministar jin kai da tawahi Madam Aisa Lawan Wandarma, domin gani da ido da jaje ga jama'ar Maradi. Ministocin tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, kwantarojin sanda Isu Mamman, sun ziyarci likitar Maradi inda ake jiyar waɗansu da suka samu rauni, sannan da jaje ga iyalan mutane 15 da suka rasa ransu. Sun ziyarci OBBN, ɗakin ajiye abinci, don ganin abincin da aka ajiye domin rarraba ma al'ummar suka fuskanci ibtila'i a wannan yankin. Wuraren da lamarin ya yi kamari a nan Maraɗi sun haɗa da unguwar Makayo, Bagalam, Ali Ɗan Tsoho, Maza da Jika, 'Yan Balbelu, Sura Alade da waɗansu wurare a Zariya. Ministan sufuri da manyan ayyuka Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu ya ce hukumomin CNSP suna iya ƙoƙarinsu domin ganin jama'ar da wannan ibtila'i ya faɗa ma sun sami tallafi daga gwamnati na gaggawa. Gwamnatin Brigadier General Abdulrahman Tchiani tana da babban tsarin kyautata manyan birane, in ji Salisu Muhammad Salisu. Ya ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba ne gwamnati za ta rarraba tallafin abinci na suturu da gidan sange da sauran kayayyakin da al'umma ke buƙata. Ministocin sun ziyarci fadodin Katsina da na Gobir don kai gaisuwar mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. To wannan muhimmiyar ziyara dai na nuna yadda hukumomin soja suke tsaye-tsayen daka domin ganin sun kare ƙasar nan tamu daga duk wasu abubuwa da ke faruwa, sannan da nuna ƙamnarsu da kuma riƙe amanarsu ta jagorancin ƙasarmu ta Nijar da niyyar kai ƙasarmu Nijar tudun mun tsira ta hanyar samun 'yancin kai da kuma dogaro da kai.
To biyo bayan waɗannan ziyarce-ziyarcen da ministocin guda biyu suka yi a cikin garin na Maraɗi, hukumomin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Isufu Mamman sun gudanar da wani taro domin duba matakan da suka dace a ɗauka don tallafa ma jama'a bayan Allah da matsalar ta shafa.
Kwamitin tallahi game da ambaliyar ruwa ya yi zaman taron shi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi, shugaban kwamiti. A albarkacin wannan zaman taron an tattauna akan irin ayyukan da gwamnati ke yi na taimaka ma waɗanda suka samu kansu a cikin wannan matsala ta ambaliyar ruwa. A yayin da yake bayani albarkacin wannan zaman taron, shugaban da ke kula da wannan sashen ya bayyana cewar a yanzu haka a nan jihar Maradi kimanin magidanta 16,544 da mutum 139,982 suka rasa matsugunninsu, yayin da gidaje 19,085 ne suka rushe, ɗakunan haki kimanin 367, waɗanda suka jikata yawansu ya kai 128, yayin da mutum 85 suka rasa rayukansu a cikin ambaliyar ruwa. Da yake buɗe wannan zaman taron, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya yi tunatarwa a game da ayyukan da magabatan ƙasar nan tamu ke gudanarwa a sahun gaba. Shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani na ganin cewar an taimaka ma waɗanda suka samu kansu a cikin wannan ambaliya. Daga cikin wannan agajin, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya bayyana abinci da kuma abubuwan da ke tallafa ma mutanen da suka rasa matsugunansu, amma ya yi kira ga jama'a gaba ɗaya da su canza halayensu wajen Guje ma duk waɗansu abubuwan da ke iya haddasa ambaliyar ruwa, irin su yin gini a kan kwalbati ko kuma dace magudanan ruwa da shara. Ya tabbatar da cewar an ba da umarni ga shugabannin birnin Maradi da su yi maza su noma ciyawa a wuraren da za a kafa tantunan da za su karɓi waɗanda suka rasa matsugunansu.
To a wani fanni kuma, a yanzu yanzu nan ne muka samu labarin Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa Pekin, babban birnin ƙasar Shin. Prime Minister na jagorancin wata babbar tawaga ce ta jami'an gwamnatin ƙasar Nijar waɗanda za su wakilci ƙasar ta Nijar a taron koli da hukumomin ƙasar Shin za su yi da shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci na nahiyar ta Afirka, taron da zai tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Shin da kuma ƙasashen nahiyar ta Afirka. Daga Maradi mu dawo nan birnin Yamai, inda ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi shi ma ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin asibitocin da ke akwai a nan cikin birnin Yamai. Musamman ya je ne don ya tabbata in waɗannan asibitocin na aiki da matakin da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka a baya-bayan nan na ɗauke ma jama'a nauyin kuɗin magani zuwa duk wasu sauran aikace-aikace da za a yi musu a cikin asibitocin. Shaibu Halliru na daga cikin manyan jami'an ma'aikatan ministan kiwon lafiya da suka raka ministan a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya yi, ga kuma raskunan da ya yi wa manema labarai.
Shi wanga doka da aka ɗauka, me take nihi? A can da wani guri nan za ka ga kuɗin da ake biya na aiki guda, wani guri iya bambanta daga wanga likita zuwa wanga likita. Shi wanga aya doka da aka ɗauka ta sa ko ina ya kawo daidai. Aka ɗauki misali, abin da ake biya jika 10 a da, a yanzu a ko ina jika 5 za a biya shi. Abin da ake biya jika 20, jika 10 za a biya shi. To wanga zagaye da aka yi don a gani an fara ko ba a fara ba. To mun kewaya likita ƙanana da manya, mun gani lalle an fara abin nan. Na biyu, akwai banda ragewa, akwai kuma aihuwa. Ita aihuwa kwata-kwata ba a biyan komi. Mun tai mun tarda mutane wanda mata wanda suka aihu kuma sun tabbatar mu bisa ba da ba komi. A na uku, akwai wanda suke da matsalar koda. Su a da kayan ka fara aikin kodan nan sai ka ba da jika 150 tukwana an ka ba da ta tukwan a fara maka aiki kullum da komi. Ita wannan jika 150 an hudda ta kwata-kwata. Shi ne muka gewaya mu gani, ba mu tafi gurin 'yan aikin koda, amma duka mun tafi gurin da ake ba da kuɗi gaba ɗaya, mun gani duka ba mun yi likitoci sun daidaita abun biyan su. Kiran da minista ya shi ne mi shi yanzu ya zo nan likita da 'yan ɗan kaɗan ne, amma kuma ya yi kira ya sauran jihohi a ko'ina a bi sau da kafa a gani aikin nan an yi shi. An da aka ga matsala kuma sai a hudi, tunda shi fara ne aka yi, tana kuma an aka fara abu ba baiwa a ci shi a daidai kwata-kwata, mai ana yi wa a samu matsala. To matsalolin nan ya kamata a haɗe su a gani dan a yi maganin su.
Wallahi ban biyo ko dala ba. Na taho dai na magani suna sun ka hidda ta komi na ban biya ba. Sun mina aiki yanzu kuma lahiya lau, alhamdulillah. Wallahi Allah ya saka da alheri.
To a daidai lokacin da ministan kiwon lafiya ke ziyarce-ziyarce a nan cikin asibitoci na birnin Yamai don ganin irin yadda suke sarrafa wannan mataki da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka. To a can Maraɗi a ranar yau ne aka yi wani taro domin ƙaddamar da shirin, kamar yadda za ku je a cikin wannan rahoto da wakilanmu suka aiko mana.
A yau ne a babban likitar Maradi, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman ya kaddamar da tsarin shugaban kasa, shugaban kwamitin ceton kasa, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, na kawo rangwame game da kuɗin magungunan da ake kashewa a likita domin neman magani. Alfarmar wannan tsarin an sami ragi na kashi 50 daga cikin kashi 100 na kuɗin da mutum zai ba da a yi mashi magani. Waɗansu magungunan ma za a yi ma mutum su kyauta ruwan Allah. Wannan ya biyo bayan taron ministoci wanda ya ɗauki ƙuduri a kan haka na ganin cewar an taimaka ma talakawan ƙasar nan kamar a yadda yake shaƙe a gurin shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban kwamitin ceton ƙasa, a cewar gwamnan jihar Maradi a yayin da ke kaddamar da wannan tsarin.
Shugaban ƙasa mai girma General Brigade Abdulrahman Tchiani, a cikin alƙawarin da ya ɗauka na kyautata rayuwar ɗan ƙasar Nijar, sati wanda wuce ya ba gwamnati umarnin duk abin da ke aiki da ake a gidan likita na gwamnati yana yi ne jika a murshi 100.
Ana yin yayin jika 5 a murshi 500. Yau shine muka zo yau a nan hospital na Maradi mu ba shugaban hospital Maradi wannan takardar da aka sa hannu a kanta, wadda duk abun da za a yi a nan gidan, kuɗin an rubuto su, abun zaka biya nan shine zaka biya a Yamai, shi zaka biya a Agadez, shi zaka biya a Diffa. Abun da ke jika ya komo 100 yau.
Allah saka muku da alheri.
Alƙawari ne na shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Yau shi kun gan shi a rubuce a zafiri an cika shi.
Wai tai har tashin kyoma.
Da haka muka zo mu gaba shugaban hospital na Maradi wannan takardar, mu kira gare shi.
Gaskiya ne.
Muna son wannan kuɗin a yi aiki da shi don amfanin 'yan ƙasanmu.
Baya ga haka, gwamnan jihar Maradi, Contrôleur Général de Police Isufu Mamman, ya ziyarci katangar babban likitar Maradi CHR wadda ta rushe a sanadiyar ruwan saman da aka samu a ranar 30 ga watan Agustan da ta gabata. Sannan ya ziyarci ɗakin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa da shi ma katangar shi ta tsatsage kuma yana barazanar rugujewa.
Daga maganar kiwon lafiya mu zo ga zancen asusun nan na ceton ƙasa da shugabanninsa ke ci gaba da karɓar gudunmuwa ko kuma taimako daga wajen jama'a talakawa. Ko a ranar yau ɗin nan shugabannin asusun na ceton ƙasa sun karɓi galibi shugabannin wasu makarantu masu zaman kansu waɗanda suka je suka ba da gudunmuwa ta fannin alawus alawus na taimakawa ga yara ƙanana, musamman 'ya'yan sojojin da suka rasa rayukansu a filin daga.
Mu dai manomi ne na pomme de terre, abun da ake hito da ƙasashen waje, mu yanzu muna nan produit ƙasar mu Niger. Dan saboda shi yanzu damanan ga ba mu aiki pomme de terre saboda ruwa bai hana a yi shi. Da yasa mun dan kakkama muna nan ga yi yanzu moto gare mu mai taya uku nan muna aiki da shi dan saboda kan mu tayi kwanta ba mu da komi kafin aiki ya fara. Da yasa mun ko mun kawo goyon bayan mu, contribution mu Fonds de Solidarité jika 5. Muke mu ma ba mai da mu baya. Da yasa muka kawo contribution mu jika 5 ga sojawa.
Mun sani duka da tun le 26 juillet 2023 kasanmu yana da buƙata 'yan kasan kwa. Donc dan shi ne muka ce mu kuma mu kawo abun gan mu, goyon bayan mu shi na carton de rame da valeur da na 15 000. To don carton nan certes ƙarami ne, mai abun da yana nan ga wata Allah ya ba mu kuma mu kawo wanda ya yi wanga. Alhamdulillah, da na kawo shi fisbillah ya yi musu daɗi paske suka ce abun ne dama da suna nan ga nema. To alhamdulillah, kuma ina nan ga kirawo sauran matasa da sun shiga cikin entrepreneuriat su ma su kawo abun gansu, nasu contribution.
Mun kawo koro ne a wajen Fonds de Solidarité don mu yi taimakonmu a wajen yaran da suna sana'a dai bisa entrepreneuriat. Et donc pour ça dai mun zo nan mun kawo taimakonmu a wani valeur da ke kai miliyan 23.
Na zo na ba 500 000 au Fonds de Solidarité. Allah ya kama mu.
Sunana Hamsatu Salai, ni ke fondatrice na École de Santé wanda ake ke ma IFES, Institut Privé des Hautes Études de la Santé. Donc abin da ya kawo mu nan yau shine mu ma mun zo ne don mu kawo goyon bayan mu ga CNSP da AES. Bayan wannan kuma mun kawo gudunmuwanmu ga Fonds de Solidarité. Abinda mun ka kawo shine 40 bourses. Kaman mun kawo ne kuɗi wanda zai sa yaro 40 su yi karatu kowanne shekara uku uku. Don kuɗin ko yana tashi kamar miliyan 48 da jika 150.
Muna nan yau da safe ne don mu kawo gudunmu akan tahiyan da ƙasarmu ya shiga ciki yanzu na tashi tsaye. Yawwa, to mun ga sojoji suna iya ƙoƙarin su, suna kama muna, kuma suna da yara akwai wanda suke faɗiwa wurin yaƙi da sauransu. To ya za a kama a tsaya? Sai muka ce to ƙoƙarin da muka yi, tunda muna da makaranta wanda ake koyarwa, mu ma mu kawo gudunmu inda za a ba yaran su bourse na karatu Don su samu tsauki a cikin rayuwa. To shine kawo yau da sai muka kawo bourse guda 20 BEP da CAP muka ba da wurin gudunmuwan kuɗin zai tashi wurin miliyan 12 haka siklin da za su yi.
Paul Yasmina ne, complexe ne daga Jardin Hallise. Mun zo ma mu kawo gudunmu kamar yadda muka saba, saboda wannan ba na farin ba ne. Mun zo tun abin yana zahi-zahin shi, kuma yanzu muka ƙara tuna tun da ba yawa. Mu gudunmu mun kawo ta ne ta hanya Fonds de Solidarité bisa yaran marayu ɗiyan sojoji da suka faɗi filin daga, wanda su ne suke kare wa'ansu uwaye da yaran da mu duka da muke nan. Lokacin da yau rentrée ta taho, ana koko a shiga lakwal tare da uwaye suna kai da kawo lakwal da wurin sayan librori, yaran nan su yau ba su da mai kama musu. Don shi ne Hajiya fondatrice Madame Maiga Nuhu, tun daga can inda take Amurka, ta ce a tuno da wannan bayan Allah, tun da tana da lakwal daga jardin har lycée, ta ba da bourse 30, wanda kuɗin sun tashi miliyan 16,200. Donc na jardin biyar, primaire ɗa 10, collège ɗa 10, lycée ɗa biyar.
Mu karkare shirin da sanar da ku cewa kamfanonin hajji da umara na ƙasar nan sun ba shugaban hukumar tsare-tsaren hajji da umara COHO lambar yabo. Sun yi hakan ne domin karrama mashi dangane da kyakkyawan tsarin da ya yi a shekarar ta bana, wanda hakan ya ba da damar aka yi haji aka kare lami lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba.
Tun da aka fara aikin hajji a Nijar, wannan shine abu na farko wanda muka fara yi. Haka ne ko ba haka ba? Dalili kuwa, Malam Bahaushe yake cewa idan kiɗa ya sauya, rawa ma za ta sake. Mun jima a matsayinmu na shugabanni na kamfuna na haji da umara, muna da wannan tsari kowace shekara, sai mu sa hankali, mu zara ido, mu yi lissahi, mu harara mu gani idan aiki ya yi kyau, mu tara shugabannin COHO da shugabannin ɓangaren gwamnati, mu jinjina musu, mu ba su sakamako na ƙoƙarin da suka yi. Amma shekarun baya sai aikin hajjin ya zo ya wuce, sai mu ga ba a yi abin da za mu je mu jinjina musu ba. Amma da yake bana Allah ya kawo muna sauyi, farko sauyi na ƙasa, Allah ya kawo muna sauyin shugabanni, Allah ya kawo muna shugabannin da suka zo suka ceci ƙasanmu daga rudani, daga wulaƙanci, daga wahala, daga talauci, daga ƙasƙanci, suka kwato ta suka maido ta a hannun 'yan ƙasa, wanda kowa ya san da cewa halin da ake ciki yanzu ba ɗai yake da na jiya ba. Haka ne ko ba haka ba? A ƙarƙashin wannan muna kai jinjinanmu da roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gwamnatinmu mai albarka wanda jagoranta shine General Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya kai zamanin shi gaba. Muna ƙara kai girma da jinjina ga mambobi na CNSP waɗanda suka ba da rayuwarsu akan ƙwato Nijar daga hannun azzaluman ƙasa, akan ƙwato Nijar daga turawa, hannun turawa, daga ƙwato Nijar daga milkin mallaka. Ubangiji Allah ya kare milkinsu, Allah ya ɗaukake mulkinsu, Allah ya kare su daga sharri mai sharri. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu ta Nijar. Ya Allah, muna roƙonka, wannan shugaba na COHO da ke zaune a Shek Imam bin Sala, Allah ka yi riko da hannun shi, Allah ka ƙara mishi ƙarfin gwiwa da imani na yayi adalci a cikin aikin shi.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe bi iznillahi, inda zan zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji ku.